Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Secondary School kashi na 7. Mai rakin cuce ni, zamanki da ni ba shi da wani amfani. Kullum zan fita na nemo abin da za mu ci, kula kawai da tarbiyyar yarinya kin kasa. Gaskiya ba zan iya zama da mace irin ki ba. Na shiga uku malam, kar ka min haka. Wallahi idan ka sake ni ban san inda za ni ba. Sanin kanka ne, ba ni da uba, ba ni da uba. Yanzu idan muka rabu ina za ni? Da girma na zan tafi gidan yan uwa ne na ce na zo zawarci? Dan Allah ka yi haƙuri. Jarabawar mu ce a haka. To ko ya zama dole idan ta tashi ta faɗi uban da yi mata ciki, ko kuma wallahi na karya ta na zubar. Daga haka baba ya sa kai ya bar ɗakin. Dan Allah ina roƙon alfarma a wajenka. Ina so ne ko wayarka ka ara min. Ina so na yi magana da Ammi, kaji? Ko kallon inda take bai yi ba, bare ta sa ran zai kula ta. Hasali ma aikin da yake da kwamfuta ya ci gaba. Ganin haka ya sa ta tashi kawai daga wajen za ta koma ɗakinta. Ungo, ki yi sauri, ina da abin yi. Juyowa ta yi don har ta kusa shiga ɗaki, da sauri ta dawo ta karɓi wayar. Jikinta har rawa yake yi wajen danna nambar Amminta. Ammi shine sunan da ta ga ya bayyana a jikin wayar kenan. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ƙasa-ƙasa. Malama, bana son gulma, idan kallo na zaki ba ni wayata. Da sauri ta ɗauke idonta daga kanshi saboda bata yi tunanin yana kallon ta ba. Jin Ammi ta ɗaga wayar ne yasa ta yi shirin barin wajen. Gyaran murya yayi, hakan yasa ta juyo, hannu ya nuna mata alamar ta dawo wajen da take. Hello, Amina. Rufi ta faɗa cikin sanyin murya. Na'am, Rufaida, sai yau kika tuna da ni ko? A'a wallahi Ammi, ba ni da waya ne shi yasa. To yanzu banda abinki Rufaida, ai sai ki karɓi wayar mijinki ki kira mu da ita. Shi yasa ai na karɓa yanzu, baya dawowa da wuri ne shi yasa, kuma na san lokacin kun yi bacci. To ai shikenan, ina fatan dai kuna zaune lafiya ke da mai gidan naki. Eh Ammi, ba wata matsala, muna zaune lafiya. To ai shikenan, haka ake so. Allah ya ƙara muku zaman lafiya da haƙuri da juna. Amin Amina. Daga haka kuma suka ɗan taɓa hira kaɗan ta uwa da ‘ya, sannan suka yi sallama. Sosai Rufi ta ji daɗin wayar da ta yi da Aminta, sai hakan ya rage mata kaso da yawa na damuwarta. Tunda suka fara wayar Ibrahim yake kallon ta ƙasa-ƙasa, bai taɓa lura da yanayinta haka ba sai yau. Sosai yarinya ta bashi tausayi. Bai yi tunanin yarinya ce haka ba sai yau, don fuskarta ta nuna ƙuruciyarta sosai, gashi dama ya lura ba ta da hayaniya ko kaɗan. Komai nata a nutse take. Yana wannan tunanin har bai san ta ƙaraso inda yake ba sai da ta yi magana sau biyu, sannan ya lura basarwa saboda kar ta gane me yake yi. Kwanan Indo 3 a asibiti kafin a sallame ta zuwa gida, kafin lokacin kuwa tuni zance ya cika gari. Abinka da ƙauye, wannan gaya wannan, kowa ya san abin da ya faru. Kafin su baro asibitin kuwa mutane da yawa sun zo dubiya, da masu dubiyar da kuma masu zuwa gulma su samu abin yaɗawa a gari. Mai niƙa ya ji labarin da ke yawo a gari cewa Indo ta yi cikin shege. Ai kuwa nan da nan ya fara tunanin yadda zai fitar da kanshi. Sai dai kuma bai sami mafita ba da ta wuce ya bar garin kafin a mai tonon asiri. Dama kuma ba ɗan garin ba ne, zuwa ya samu ɗakin da yake kwana shine ya fara sana'ar niƙa. Safiyar da aka sallami Indo daga asibiti, shi kuma ya haɗa kayansa tun dare ba tare da kowa ya sani ba. Ana shiga masallaci sallar asuba ya hau mashin ɗinsa ya bar garin. Tunda abin ya faru Inna bata ce da Indo komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru saboda suna asibiti. Ta bari su koma gida sannan su haɗu. Suna komawa gida ta samu waje ta kwanta saboda har lokacin jikinta ba ƙwari. Uban waye zai gyara miki gidan? Ai yanzu ba batun ke yarinya ce, dan kin zama uwar mata. Maza tashi wallahi tun kafin na zo wajen, Inna ta faɗa cikin faɗa da hargagi. Dan Allah Inna ki ya haƙuri, wallahi jikina ba ƙwari, idan na tashi zan iya faɗuwa. Iye, sannu, to wallahi ki tashi tun kafin na zo kanki. Lokacin da kika buɗe wa ƙato ƙafafunki, ai baki ji zaki faɗi ba. Sai yanzu da na ce zaki aiki, ko dan kin ga yanzu mun zama ɗaya da ke. Wallahi to ubanki zan ci yanzun nan. Jiki ba ƙwari haka Indo ta tashi ganin ba wasa a maganar Inna. Da ƙyar ta yi sharar tana yi tana hutawa saboda rashin ƙwarin jiki. Kafin ta gama kuwa gaba ɗaya ta yi wujiga-wujiga sai hawaye take sharewa. Ga wani irin ƙwarnafi da take fama da shi tun safe, ta rasa me ke mata daɗi. Shikenan, na gode da abin da Hauwa'u ta yi min. Allah shaida ne na mata tarbiyya daidai gwargwado, kuma na yi ƙoƙarin ganin na sauke nauyinta da ke kaina. Abin da ta yi ta je ba zan mata baki ba, amma duniya makaranta ce, mai hankali shi zai gane. Sanda duniyar ta yi mata juyin waina ta dawo gida. Don haka ba zan Umar gidan nan da ya neme ta ba, ta je ta rayu da wacce ta zaɓa, kuma ta yi rayuwarta yadda take so, tunda hakan shi take ganin ya yi mata. Amma a gani na hakan ba shi ne mafita ba Habibu.
Domin kuwa za ta samu damar ci gaba da rayuwa yadda ta ga dama ne a matsayin na iyaye, hakan bai kamata ba gaskiya. To Awwalu, ya kake so ne? Ita da kanta tana hakan shine daidai da ita. To sai ta yi duniya ce ta ishe ta riga da wando. Amma wallahi duk wanda ya neme ta a cikin ku ban yafe ba. Kun ji dai na faɗa muku. Daga haka baban Jidda ya sa kai ya bar gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mana maganin wannan masifa da ta tunkaro mu. Zubaida, abin da nake so da ke dan Allah ki yafe wa Hauwa'u abin da ta yi. Idan ba haka ba wallahi abin zai mata yawa. Ke uwa ce, ki yafe mata sai ki yi ta addu'a. Allah ya dawo da hankalinta gida. Mu ma za mu dage insha Allah komai zai zo da sauƙi, cewar Baba Zi. Shikenan Baba Zi, na yafe mata. Allah kuma ya yafe mata, amma wallahi ni kaɗai na san zafin da ƙirjina yake min a kanta. Na sani Zubaida, amma haka za a yi haƙuri, a yi ta addu'a har Allah ya sa a dace. Mutanen nan ba su da imani, ba sa tsayawa haka, suna haɗa da asiri cikin lamarinsu. Zuwa wannan lokacin abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da aurar da Zi da aka yi ga wani abokin babanta a matsayin bazawara. Mutumin yana da mata guda ɗaya da yara takwas, ba wani zaman daɗi Zi take yi ba, sabida ba son shi take ba. Ga kuma aikin gida da take fama da shi sabida yara, kamar jaka haka za ta yi ta aiki sosai, ta rame ta zama abin tausayi. Gashi tun sanda abin ya faru mamanta ta daina mata magana sai sama-sama, shi ma ɗin sai idan magana mai mahimmanci ce ko a waya ta kira ta sai dai Ummar Jidda ta ɗaga su gaisa. Har yanzu kuma lamarin Jidda zuwa lokacin ummanta ta fara fitar da rai da dawowarta, ganin lokaci na ƙara yin gaba. Indo ciki ya fito har ya kai wata 5 suna fama da habaicin 'yan gari. Gashi inna bata daina fushi da ita ba. Baba ne kawai wani lokacin yake nuna tausayinsa a kanta, shi ma ba kullum ba. Ba inda Indo take zuwa, kullum tana gida saboda tana fita za a fara nuna ta, yara kuma su hauyi mata waƙa. Ba inda take zuwa ta samu sassauci sai dai idan inna ba ta nan ne take samun damar watayawa cikin gida. Har yau kuma su inna ba su tambaye ta waye mata ciki ba, sun ja baki sun yi shiru. Ta aika wajen mai niƙa an ce mata ai ya bar garin. Zaune take a falo kallo take, sai dai kuma ba abin da take fahimta saboda yanda ta yi nisa cikin tunani. Jin an daki kujerar da take kai ne yasa ta ɗaga da sauri. Jamsi ta gani tsaye a kanta. Jamsi, lafiya, me ya kawo ki gidana kuma? A'a, to yaushe kuma ya zama gidanki? Har kin samu matsayi kenan. Kin ga ba wannan ba, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki koma. Abin da kika min a rayuwa ma ya isa. Ba sai kin hana ni zaman aure ba, kwata-kwata kin hana rayuwata farin ciki. Wallahi ina da na sanin sanin ki a rayuwata. Au, da na sani har kin fara kenan. To ki shirya da saura dan baki ga komai ba wallahi. To dan Allah me na yi miki haka? Ki faɗa min sai na nemi afuwar ki kawai shikenan. Ina ai ba batun afuwa wallahi. Kuma ma fa ni ba abin da kika min, kawai dai laifin wani ne ya shafi wani. Kamar ya kenan ban gane ba, laifin waye ya shafe ni haka? No, idan lokacin yayi zaki sani. Yanzu dai ba na hanya na wuce ciki, dadurona nake jira, watakan mijinki. Da kallo kawai Rufi ta bi Jamsi ganin wannan irin bariki haka a gabanta take cewa mijinta daduranta. Ko da yake ba ƙarya ta yi ba shine, amma ai ta ji kunyarta ko ba komai. Duk abin da yake faruwa tsakanin Jamsi da Rufi Ibrahim yana kallo ta windo, kasancewar yana ɗaki, dama kuma ya san da zuwan Jamsi don sai da suka yi waya ya ce mata yana gida sannan ta zo. Ibrahim mutum ne mai son mace 'yar gayu mai yawan amfani da kayan kyale-kyale, sannan yana son mace mai aji, sai dai kuma kwata-kwata Jamsi kwata-kwata ba ta amfani da wannan kayan kyale-kyalen. Bai kuma san dalili ba, kawai dai ya san yana son Jamsi har yana iya jin kamar ba zai iya rayuwa babu ita ba. Za ku yi tunanin Ibrahim da Jamsi suna kusantar juna, sai dai kwata-kwata abin ba haka yake ba. Hasali ma bayan romance ba abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. A da Ibrahim ya yi neman mata, amma tun sanda aka ce zai yi aure ya daina. Ya tuba, sai dai shigowar Jamsi cikin rayuwarsa ta nemi mai da shi ruwa. Duk da haka har yanzu hakanta bai cimma ruwa ba. A duk sanda Ibrahim da Jamsi suka kasance waje ɗaya tana ƙoƙarin ganin ya kusance ta, sai dai har yanzu abin ya ƙi yiwa. Duk da shi ma Ibrahim abin da ya sa a ransa kenan, amma da zarar ya yi yunƙurin kusantar ta sai dai ya ji abin ya fita daga ran shi. Abin da ba ku sani ba shine Ibrahim yana tsoron Jamsi kamar mala'ikan mutuwa. Kwata-kwata baya son ɓacin ranta, wannan yasa Jamsi take yadda ta ga dama da shi. Wai dama kana ciki amma kana kallon matarka tana neman ta min rashin kunya, ko ma dai kai ka sa ta ne. Jamsi ta faɗa tana tsare shi da ido. Haba dai, ya za a yi na sata ta yi miki wani abu? Ai ke ma dai da wasa kike, ina kallon ku don in ga abin da zai faru. Idan na ga za ta wuce gona da iri na taso. Kamar gaske sai wata magana kake, sanin kanka ne, ni dai na fi ƙarfin wulaƙanci wallahi.
To yanzu kuma wani abin ne ya faru? Ke da baki raina abin magana ko kaɗan. Shikenan ba komai, aini na kawo kaina. Watakan matarka kake karewa ko? Ba komai. Yanzu dai ya maganar zuwa shopping ɗin? Cap, kin san Allah na manta, na miki alkawari kuma yanzu haka ƙarfe 8 na dare. Jirgin mu zai ɗaga zuwa Lagos, zan je wani aiki. What? Ka san zaka je wani waje sannan ka min alkawari? Tukunna ma kai da wa za ku je? Na ji kana maganar jirgin ku. A'a, ban gane ni da wa ba. Da ni da waye a cikin gidan nan, kin san dai ba yadda za a yi na tafi na barta ita kaɗai. Hasali ma iyayenmu na yi musu ƙaryar muna can kusan wata 2 kenan. Kaga malam, ba na son kwane-kwane da gulma. Kawai ka fito fili ka faɗa min ka fara son matarka, shine kake neman watsar da ni. Amma in ba haka ba, ka ce na shirya mu tafi mana, idan har son da kace kana min na gaskiya ne. Jamsi ba haka bane, na faɗa miki wallahi tafiyar lokaci ɗaya ta zo min. Amma idan baki yarda ba ki shirya sai mu tafi tare da ke, ba shi kenan ba? Ka ce a jirgi za ku tafi, ni kuma baka yankan min tiket ba ai. Kin ga dan Allah ki yi haƙuri, ban san ɓacin ranki. Idan har tiket ne, bari na kira wani ya sai miki, shikenan aiko. Daga haka ya ɗauko wayarsa, abokinsa ya kira ya faɗa mai abin da yake buƙata. Sannan suka yi sallama. Yauwa baby, yanzu zai je ya sai miki, shikenan an daina fushin da ni ko? Allah ya taimake ka, ya ce zai je, da yau ka ga fushina. Ta ƙarasa maganar tana fari da ido. Shikenan ai yanzu wannan maganar ta wuce, tashi mu je ki yi shopping ɗin kafin lokaci ya ƙure, mu yi maza mu dawo. Rufi na zaune suka wuce ta gabanta, ko kallonta ba su yi ba suka fice suna tafe suna hira riƙe da hannun juna kamar mata da miji. Har sun kai ga mota ya ce wa Jamsi ya yi mantuwa yana zuwa. Bai ganta a zaune inda ya barta ba saboda tunda suka fito ta ji zuciyarta tana mata zafi. Hakan yasa suna fita ta tashi ta nufi ɗakinta don har hawaye sun fara zubo mata. Ta sani ba ta son Ibrahim amma tana jin wani iri a duk sanda ta gan shi da Jamsi. Ko dai kishi ne, ta tambayi kanta. Da sauri ta girgiza kai, ai ba a kishin wanda ba a so. Kawai dai ina ga ko dan na san halin Jamsi ne shi yasa. Daidai lokacin da ta kai ƙofar ɗakin tana shirin buɗewa ta shiga, ta jiyo muryarsa yana magana. Kafin na je na dawo ki haɗa kayanki a akwati, kar ki ɓata lokaci. Kafin ta juyo har ya juya ya yi waje, gabanta ne ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta da ƙarfi. Shikenan na san ya sake ni. Jamsi ta kashe min aure, hankalinta ya kwanta ta ji daɗi. Wallahi wallahi ina da na sanin saninki a rayuwata Jamsi. Kin cuce ni, kin raba ni da farin cikin da na taso ciki. Sosai ta shiga ɗaki tana kuka. Tunowa da ya ce zai dawo kuma kar ta ɓata lokaci shine yasa ta yi sauri ta fara haɗa kayanta tana yi tana sharar hawaye. Tunanin abin da za ta ce idan ta je gida kawai take, aure wata 2 da kwanaki a ce ya mutu, to laifin me ta yi haka? Idan kuwa ya ce zai kai ta da kansa kuma ya faɗi abin da ta yi, to ba shakka babanta da ke kwance yana fama da cutar ɓarin jiki. Zai ƙarasa don ba zai juri wannan baƙin cikin ba a ce ‘yarsa ce. Sosai Jamsi ta ji daɗi kaya kamar mahaukaciya saboda an samu kuɗin banza. Sannan suka wuce wajen cin abinci, bayan sun gama ne suka kama hanyar tafiya gida. Zuwa lokacin kuwa Rufi ta ci kuka har ta gaji, gaba ɗaya idanta sun yi luhu-luhu. Sun yi jajir tunda suka shigo ya gani don har sai da gaban shi ya faɗi. Ganin yadda ta koma daga fitarsu, sai dai kuma ba zai iya tsayawa tambayar ta ba. Don haka ya shige ɗakinsa. Tashi trolin ya jawo ya fito da ita sai da ya zo daidai inda take sannan ya tsaya. Tashi mu je. Ya faɗa cikin sanyin murya saboda ganin yadda idanta ya kumbura. Ta matuƙar bashi tausayi duk da bai san dalili ba. Ba tare da ta ce komai ba ta tashi ta jawo nata kayan, wasu sababbin hawaye na zirya a fuskarta. A waje suka samu Jamsi tana waya, shi yasa bata shigo ciki ba, kuma da alama wayarta ta sirri ce don tana ganin su ta kashe wayar. A Napep za su je airport ɗin saboda babu wanda zai dawo da motar idan suka tafi a ciki. Tunda suka shiga ciki ba abin da ake ji sai ajiyar zuciyar Rufi, alamar ta sha kuka da yawa, sai Jamsi da ke wa Ibrahim hira. Duk da ba biye mata yake sosai ba saboda gaba ɗaya ya shiga cikin damuwa ganin kukan da Rufi ta yi. Bai san na me ba, shi kuma ba zai iya buɗe baki ya tambaye ta ba. Jamsi ganin ya share ta ita ma sai ta yi shiru ta fara chatting da ƙawayenta tana faɗa musu ta yi tafiya Lagos ita da bebinta. Rufi bata san ina suke ba har sai da ta ji Napep ɗin ya tsaya saboda idanta da yake a rufe ta lula duniyar tunani. Inda za ta nema wa kanta mafita. Jin alamar suna sauka yasa ita ma ta buɗe idanta. Ganin su a airport ne ya bata mamaki, to ina kuma za su kenan, ta tambayi kanta. Sai da suka sauka ne Ibrahim ya tuna bai tambayi tiket ɗin Jamsi ba. Don haka ya ciro wayar shi ya danna kiran abokin nashi, dama kuma tare za su yi tafiyar da matar shi shima. Abokina ga munan karasowa, abinda aka ce daga cikin wayar kenan aka kashe. Ba su fi minti 5 ba suka karaso, gaisawa suka yi sannan Ibrahim yake tambayar shi tiket ɗin. Ka san Allah abokina, duk inda na san za a samu babu.
Saboda jirgin ya cika, ba wani sauran tiket da ya yi ragowa, duk ya ƙare. Kuma ai kai ma da sai ka faɗa da wuri a nema tun yamma, amma yanzu ai ka san ba za a samu ba ai. Shiru Ibrahim yayi yana tunanin yadda za su yi da Jamsi da ke tsaye da jakar kaya. Wai baby, na ga kayi shiru baka ce komai ba. To me kike so na ce bayan kin ji abin da ya ce babu? To ba sai a bani na Rufi ba, tunda idan ta je ba ta da wani amfani, kaga ai sai ta koma gida. Dama kuma ba a son tafiyar a bar gidan ba kowa. Juyawa yana kallon Rufi da ke zaune kan akwatinta, ba masu take kallo ba, da alama akwai abin da take kallo. Inda take kallon ya kalla, mai chocolate ya gani, da alama kuma shi take kallo. Hannu ya ɗaga mai alamar ya zo karɓa ya yi guda biyu, sai dai lokacin da aka fara kiran fasinjoji da sauri ya miƙa mata chocolate ɗin. Tsayawa ta yi tana kallon shi. Ki karɓa mana, kika tsaya kina kallo na, maza ɗauko kayan ki muje, gashi can Yusuf sun wuce. Jamsi kuwa tsayawa ta yi ta saki baki ganin kamar ya manta da ita a wajen. Ganin sun wuce ta ko kallo babu, hakan yasa ta kira sunan shi da ƙarfi. Juyowa yana faɗin, "Baby, ki je kawai, kin ga babu tiket ɗin. Idan muka tsaya jirgin zai tafi ya bar mu ne, sanin kanki ne baya jira." Daga haka suka shige cikin inda jirgin yake. Baki Jamsi ta saki tana kallon ikon Allah, ganin da gaske sun tafi sun barta. Jirgin da ta ci buri yau za ta hau kenan, ba za ta hau ba. Duk ta gama faɗa wa ƙawayenta, yanzu sai ta je ta ce musu ya fasa tafiya da ita kome. Tana nan tsaye tana tunani har jirgin su ya tashi zuwa Lagos tana kallo. Sosai zuciyarta ta mata zafi, sai dai kuma ta ƙudiri niyyar ƙara lalata lamarin Rufi. Zaune take a falo ita kaɗai, kallo take tana cin abinci. Jin ƙarar buɗe ƙofa ne yasa ta juya. Bebinta ta gani cikin ƙananan kaya sun yi mata masifar kyau kamar ka sace ta ka gudu. Wannan ɗan lokacin da suka samu tare jikinta ya ƙara gogewa, ya yi lub-lub da ita. Masha Allah baby, kin ga yadda kika haɗu kuwa kamar ba ke ba. Kin yi wani irin kyau sai ina kuma, gaskiya zan ji kishi idan wata ta gane min wannan kwalliya. Anti ta faɗa, sai dai lokacin da Jidda ta ƙarasa kusa da ita. Mamsi kenan. Wannan kwalliyar duk da kike gani na dan ke na yi wa, dan ki gani ki ji daɗi. Kai amma kuwa kin yi kyau, dole na yi miki hoto saboda yadda kayan suka amshe ki. Cikin waɗanda muka siyo jiya ne? Eh mamsi, dama ina gani na ce na san za su burge ki idan na sa. Sallamar momin Zi ce ta katse mata maganar da take. Runguma juna suka yi suna faɗin aminai, sannan suka yi wa junansu kiss. Wannan shine tsarin yadda suke gaisar da junansu a duk sanda suka haɗu. Ah lalle Aminiya, haka bebinki ta zama princess, amma fa gaskiya ta yi kyau. Kusa da ita Jidda ta je, runguma juna suka yi, sannan Hajiyar ta kai hannu kan nonon Jidda tana faɗin Allah ya miki albarka. Wai daga ina kike Aminiya zuwa ba sanarwa? Yanzu da bebi ta da rigima sai mun fita haka zaki zo ba mana? Aminiya kenan. Wallahi tafiyar ce ta taso lokaci ɗaya, shi yasa kika ganni kwatsam da ranan nan. Ɗaki suka shiga suka bar Jidda a falo da alama sun rizasi. Aminiya, ina jin ki lafiya dai, cewar anti. Ina fa lafiya Aminiya, ai wallahi wata matsala ce ta faru. Fada ya ce dole sai na yi aure. Kuma ma kin san abin da ya fi damuna shine wadda nake so ba ta tare da ni. Sannan abu na gaba, yarinya ake da buƙatar na aura, kar ta kai Jidda. To Aminiya, ke kuma taki kenan? Kin ga ai koda kuna tare da Zai, fada ba zai bari ki aure ta ba, saboda yarinya ake so kenan sosai. Eh gaskiya yarinya ya ce zan aura karama sosai kamar wadda bata fi shekara 13 zuwa 14 ba. Ni yanzu ina zan same ta? Kuma wallahi ni dai na fi son Zai. Gashi ko na kira wayarta ba ma samu kwata-kwata, shi yasa ko baccin kirki ban yi ba jiya da yau. Ai dole baki ga ta bacci ba. Yanzu dai samun wadda zaki aura ba abin wahala ba ne. Kawai dai abin da tafi ki fara cire soyayyar Zi daga zuciyarki tukunna. A'a, soyayyar Zi fa ba za ta fita ba, sai dai kawai na haƙura. Amma ina son ta. Sannan yarinyar ina kike ganin za mu same ta? Da a ce da wuri ne da gidan marayu za mu je kawai mu ɗauko. Cap, ai wannan ba za ta yi ba, domin yaran gidan marayu ana bibiyar rayuwarsu. Kawai dai abin da nake tunani shine ina yaran da ke zuwa tallan gyaɗa ko masara, a cikinsu za mu samu wadda za ta dace. Wai waɗannan yaran kike magana a kai? Ba dai ƙazaman nan ba ko? Don wallahi ba zan iya ba wai. Ke kam daɗina da ke wallahi gajen haƙuri. Waɗannan ɗin da kike rainawa yanzu da mun samu guda ɗaya an gyara ta, wallahi ba za ki ce ita ba ce. Zaune take a tsakar gida, cikin jikinta ya fito sosai don aƙalla zai yi wata 6. Tun safe take jin filin na taso mata, ta rasa yadda za ta yi. Domin fita waje kwata-kwata ya gagare ta saboda yanda yaran gari suke mata waƙa, banda maza da ke zaman majalisa da suke nuna ta. Su ma kuma ƙawayen nata duk sun guje ta tun da abin ya faru. Inna ce ta fito daga ɗaki cikin shiri da alama fita za ta yi. Inda Indo take zaune ƙasan bishiya ta je. Ni zan tafi, anjima mai gyaran kwano zai zo ya liƙe inda yake zubar da ruwa. Akwai kuɗi na ajiye akan keke, sai ki bashi.
Kafin na dawo ki yi mana dambu. Sauran ki ƙi na zo kina faɗa min gurin ke miki ciwo, ki ga yadda zan yi da ki. To inna, insha Allahu zan yi, sai kin dawo, a gaishe su. Dan Allah inna ki taho min da yalo a hanya. Indo ta faɗa cikin sanyin murya. Da to kawai inna ta amsa mata ta fice daga gidan. Sosai take jin tausayin 'yar tata, saboda ƙarancin shekarunta ga kuma abin da ya faru da ita. Sai dai kuma abin da ya fi bata haushi yanda Indo ta yi shiru da bakinta lokacin da ake cinta har sai da ciki ya bayyana a jikinta suka sani. Shikenan da ba dan cikin ba, ba za su san abin da ke faruwa ba. A cikin gidan kuwa inna bata daɗe da tafiya ba, Sani mai gyara ya zo, sai da ya gama gaba ɗaya sannan Indo ta bashi kuɗin. Lokacin da zai tafi ne ta ce dan Allah ya kira mata Habu mai rake, ya ce ya zo, in ji innar Indo, kasancewar kowa haka yake kiranta. Zama ta yi jiran zuwan Habu amma shiru kusan awa ɗaya har ta fitar da ran zuwan shi. Tunaninta shin Sanin faɗa mai ne bai yi ba ko kuwa zuwan ne ba zai ba. Gajiya ta yi ta tashi ta fara haɗa dambun da inna ta sata, saboda gaba ɗaya ta lura yanzu inna ta daina santa. Ta kusa gamawa ta jiyo sallama kamar murya Habu, da sauri ta yo waje, shine kuwa. Kallon ta yi kafin ya ce, "Indo, ina inna fa? An ce tana kirana." Ya faɗa yana haɗe rai cikin nuna ko in kula da ita. "A'a, dama ba inna ke kiranka ba, ni ce. Na ce ka zo, ina son magana da kai." "Ke kuma? To ya akan?" Ya faɗa yana basarwa saboda gaba ɗaya ya tafi tunanin kar ta ce cikin nashi ne. "Dama ba wani abu ba ne Habu. Tunda abin nan ya faru da ni ko so ɗaya baka zo wajena ba, bare ka nemi wani abu, shine na ce ya kira ka. Ni ina buƙatar ka saboda ka sabar min na rasa yadda zan yi da raina." Ta ƙarasa magana tana tsare shi da ido. "Kin ga malama, kar ki zo ki min daɗin baki. Kawai ki zo ki kala min cikin ba nawa ba ne, dan na san burata ba za ta iya yin ciki ba. Dan haka ni zan ware, kin ga tafiyata." "A haba Habu, ai ba zan ma haka ba. Kuma ma ai da zan yi da tuni na yi, tun san da baba ya tambaye ni. Ka yarda da ni wallahi, kawai dai ina son mu jiyar da juna daɗi ne, kai ma na san kana buƙata." "Da gaske kike Indo, ba tarko zaki haɗa min ba?" "Wallahi ba wani tarko, hasali ma inna bata nan, sai dare za ta dawo." "Shikenan, bari na rufe ƙofar kar wani ya shigo." Daga haka ya je ya rufe ƙofar gidan, ita kuma ta kwashe dambun saboda ya dahu, sannan ta ɗora ruwan wanka. Ɗakinta suka shiga, dama akwai katifa, don haka suka haye kai domin ɗiban roman dimokuraɗiyya. Kun san dai mai ciki yadda take da zaƙi da garɗi, don haka ku hasko yadda za su ji ba sai na faɗa muku ba. Yau ma anan za mu dakata a shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Secondary School. Shalele ce ta wallafa. Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.